Amma ba'd, ya fara ko? Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu da muke yi na Alfiya ta Iraki. Wannan shine karatunmu na takwas ko? Majalisi na takwas, wanda mun tsaya a baiti na 28 a asahhul kutubi, asahhu kutubil hadith, daga baiti na 22 zuwa na 28. Awwalu man sannafa fi sahihi Muhammadin wa khussa bit tarjihi wa Muslimun ba'du wa ba'dul gharbi ma' Abi Aliyin faddalu dha law nafa' wa lam ya'ummahu, walakin alla ma 'inda ibn al-Akhram minhu qad fatahuma wa rudda, lakin qala Yahya al-Barru lam yafut al-khamsata illa an-nazru, wa fihi ma fihi liqawli al-Ju'fi ahfazu minhu ushra alf alfi, وعله أراد بالتكرار لها وموقوفا. وفي البخاري 4000 والمكرر فوق ثلاثة ألوفا ذكر. Wannan shine baiti na 28 ko? To yau insha Allah za mu tashi as-sahihu za'id ala sahihain. Shin bayan Bukhari da Muslim akwai wa'ansu hadisai ingantattu a wa'ansu littattafan? To shine zai kawo mana a cikin baiti huɗu, zai gama mana. Yace: wa khudh ziyadatan ala as-sahih idh tunas sihhatuhu aw min musannafin yukhas bijam'ihi kabn Hibban az-Zaki wa ibn Khuzaimah wa kal Mustadraki ala tasahulin, wa qala man farad bihi fadhaka hasanun ma lam yurad bi'illatin, wal haqqu an yuhkam bima yaliqu, wal Busti yudan al hakima. Zan maimaita: wa khudh ziyadatan ala as-sahih idh tunas sihhatuhu aw min musannafin yukhas bijam'ihi nahwa ibn Hibban az-Zaki, bijam'ihi nahwa ibn Hibban az-Zaki wa ibn Khuzaimah wa kal Mustadraki ala tasahulin, wa qala man farad bihi fadhaka hasanun ma lam yurad بعلة, والحق أن يحكم بما يليق، والبستي يدان الحاكمة. Bari mu ƙara maimaitawa, amma za mu mura'atul ma'ana. Wa khudh ziyadatan ala sahihi idh tunas sihhatuhu aw min musannafin yukhas bi jam'ihi نحو ابن حبان الزكي وابن خزيمة وكالمستدرك على تساهل، وقال من فرد به فذاك حسن ما لم يرد بعلة، والحق أن يحكم بما يليق، والبستي يدان الحاكم. To wannan a cikin littafin mustalahul hadis ana cewa madhinnatul hadis as-sahih ko madhannul hadith as-sahih, inda ake samun hadisai ingantattu. Mun ɗaya dai kun ga an ce akwai al-Bukhari da Muslim. To yanzu ya gaya mana akwai Sahih ibn Khuzaima da Sahih ibn Hibban da Mustadrak na Imam al-Hakim, Allah ya ji kansu da rahama. Ya takaita a nan ba wai dan iyakacin su kenan ba, wa illa akwai al-Mukhtara na Diya'ul Maqdisi, sannan akwai al-Muntaqa na wannan na akwai al-Muntaqa na wannan na Ibn al-Jarud, al-Muntaqa na Ibn al-Jarud. To sannan akwai al-mustakhrajat kamar mustakhraj Abu Awana ala Sahih Muslim, da mustakhraj Abu Nu'aym ala Sahih al-Bukhari, da mustakhraj al-Isma'ili ala sahihain, da sannan kuma wannan al-jam'u bayna sahihain na al-Humaidi. Sannan kuma wayannan da su ne abraz madhan al-ahadith as-sahiha. To sai yake cewa wa khudh, ya kai ɗalibi almajiri, ka karɓi ziyadatu sahihi, hadisai waɗanda suke ingantattu ƙari akan Sahihul Bukhari da Muslim, waɗanda suka cika sharaɗan hadisi ingantacce. Idh tunas sihhatuhu, idan aka samu wani malami cikin jagororin malaman hadisi ya nassanta maka cewa hadisin ingantacce ne, kamar Abu Dawud ya rawaito shi ya inganta shi, ko Tirmizi ya rawaito shi ya inganta shi, ko Nasa'i ya rawaito shi ya inganta shi, ko Addara Qutni, ko Al-Khattabi, ko Al-Baihaqi, ko wasunsu. In har aka ce wani daga cikin waɗannan malaman ya inganta hadisi, to ko baya cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, ka ɗauke shi a matsayin ingantacce. Istunasihatuhu, Aw min musannafin yukhas. Yawwa, to wannan aw min musannafin itu nasihatu, in aka nassanta ingancin wayannan shi hadisin nan. Imam Sakhawi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Fathul Mughith yake cewa wa kaza fi ghairiha idza sahha at-tariqu ilaihim, kama idza wujida dhalika an Yahya ibn Sa'id al-Qattan wa Ibn Ma'in wa ghayrihima. Kamar a samu hadisi daga Yahya ibn Ma'in, isnadin ya inganta zuwa ga Yahya ibn Ma'in, ko kuma a samu daga wato Yahya ibn Sa'id al-Qattan ko Yahya ibn Ma'in, walam yashtahir lahum tasnifun khilafan ibn Salah. Yace kaga su ba su da wani littafi da suka wallafa na ingantaccen hadisi, amma in dai suka rawaito hadisi to zai wahala kaga hadisin nan ba ingantacce ba ne. Amma shi Ibn Salah yana cewa a'a, sai in malami ya wallafa littafi a ciki yayi bayanin cewa zai kawo hadisai ingantattu. To wannan kuma shine ra'ayin Imam Nawawi, a Allah ji kansa da rahama, taba'an Ibn Salah. To sannan sai yake cewa aw min musannafin, ko kuma in hadisin ya zo a wani littafi musannaf ba musannif ba, yukhas bi jam'ihi, wanda aka keɓance wannan littafin aka ce za a tattara iya hadisai ingantattu. To cikin wayanda suka yi wannan akwai misali na hau, kamar misali Ibn Hibban, Abu Hatim Muhammad Ibn Hibban al-Busti, an gane ko? Ash-Shafi'i al-Hafiz al-Qadi az-Zaki, wanda yake mai tsarkin zuciya, mai fahimta, mai kyan ƙwaƙwalwa da fahimta, wanda Imam al-Khatib al-Baghdadi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa kana thiqatan thabtan fadilan fahaman. Thiqa ne thabt fadilan, ya fifici tsare kunsa, fadlan kuma mutum ne mai wato fahaman, mai fahimta. Imam al-Hakim, Allah ya ji kansa da rahama, kamar yadda Imam al-Zahabi ya nakalto a tarjamarsa a cikin tarjamar shi Ibn Hibban din a cikin Siyar A'lam an-Nubala, yake cewa Imam al-Hakim yake cewa kana min awiyatil ilm. Ibn Hibban yana cikin jakunkuna na ilimi wanda suka taskace ilimi fil fiqh wal lughati wal hadisi, a fiqh da lugha da hadisi, wal wa'd, wa min uqala'ir rijal, yana cikin mazaje da aka sani masu hankali. To sunan littafin nasa a Ibn Khuzaima, a Ibn Hibban, sunan littafin nasa At-Taqasim wal Anwa. Wannan At-Taqasim wal Anwa haka sunan littafin yake. Kuma ya cakuɗa littafin, a madadin ya yi shi a irin tsarin da za a iya gane shi a haddace, to sai ya shi a wani tsari mai matuƙar wahala. Da farko sai ya fara da, sai ya kasa shi zuwa kaso biyar, shi Imam Ibn Hibban, Allah ya ji kansa da rahama. Na farko sai ya fara da wato hadisan da suka zo da ma'anar umarni. In ka duba za ga su ne hadisan. Ko da ke yanzu an yi tartibin Ibn Balaban, an dawo an rattaba shi a bisa abuwab irin wanda aka saba, abuwab kitabu kaza, kitabu kaza. Amma da shi kawai ya fara da hadisan awamir ne. A nan sai da ya kawo babi babi, nau'i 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 110. An gane ko? Sannan daga baya sai ya zo hadisan hani, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Su ma a hadisan hanin sai da ya kawo nau'i 110. Sannan daga nan na uku kuma sai ya kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akhbarul Mustafa an mahtija ila ma'rifati, labaran da manzon Allah sama ya bayar wanda ake buƙatar a san su, shi kuma ya kawo nau'i 80. Sannan sai kuma ya kawo abubuwan da suke an halatta su, su kuma a nan ya kawo nau'i 50. Sai na biyar shine ya kawo ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya kawo nau'i 50. Ga baki ɗaya dai nau'o'i 400 ne. An gane ko? So an yi akwai tartibi daban-daban na shi littafin Ibn Hibban din, kuma alhamdulillah Allah cikin ikonsa ya sa an sami littafin Ibn Hibban din gaba ɗaya.
Yanzu yana nan, akwai tartibin Alauddin Alfarisi, kuma akwai wannan bi tartibin Balaban da tahqiqin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya ji kansa da rahama. To Nahaw ibn Hibban Zaki, to sai dai Ibn Hibban yayi tasahulanci sosai saboda ɓangaren abin da ya shafi ƙwarewarsa a wajen rijal, ƙwararre ne tunda yana da littafi Athiqat, yana da littafi kuma Mashahir Ulama al-Amsar, duka shi ma na rijal ne thiqat. To sai dai yana da wata ƙa'ida, a idan ya tashi yin tarjamar rawi to yana zuwa ya binciko hukuncin da aka yi masa a cikin littattafai na magabata. Idan bai samu ba, in ya ga tarjaman mutum, in an yabe shi to zai auna yaban ya fitar da hukuncinsa, in an soke shi zai auna ya fitar da hukuncinsa. Idan kuma bai sami yabo ko suka akan mutum ba, to shi a wurinsa kowa baba shi ta haife shi ne a matsayin fiƙa. Don haka mutum in har ba a furta wani abu na matsalarsa ba, to fa huwa fiƙa. To shi yasa aka ce to za ga da yawa yana wasaƙa majahil, duk da cewa Sheikh Muallimi Allah ya abin nan Bashar Awad a cikin tahqiqinsa ya kawo aujuh da yawa da suke nuna cewa dole a yi wa Ibn Hibban uzuri. Yawanci malaman da ya musu haka ana karkasa su. Na ɗaya dai, ko dai malamin malaminsa ne, ya san labarin malamin a wajen malaminsa, ko yana cikin waɗanda suka ya rayu da su, shi ya san wannan ɗin ya kai a karɓi hadisinsa, kawai magana ne ba a yi a kansa ba, da sauran abubuwan da ya faɗa. To Ibn Hibban kenan, ya rasu shekara ta 311, 311 muke cewa ko masu 11 a cikin shahararru wanda kawai lamba za ka ƙara, shi yana da 311. Abdulrazak ibn Hammam As-San'ani yana da 211. Suyuti yana da 911. 392 ko? Suyuti 911, 911. Abdulrazak Sahibul Musannaf 211, sai kuma shi kuma Ibn Hibban 311. Allah ya ji kansa da rahama. Nahwu ibn Hibban, nahwu ibn Hibban, nahwu ibn Hibbana, Hibbana din saboda lil alamiya sai aka kawo shi aka abun nan. Azzaki wa ibn Khuzaimata, sai kuma al-imam Imam al-a'imma Ibn Khuzaima, Abubakar Ibn Khuzaima, sunansa Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima As-Sulami, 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 Allah ya ji kansa da rahama. Annai Saburi, al-faqih al-islami shafi'i, Shaykh Ibn Hibban, shi malamin Ibn Hibban ne, wanda Ibn Hibban da kansa yake cewa ma ra'aitu ala wajhil ardi man yuhsinu sana'ata sunani ko sina'ata sunani wa yahfazu alfazaha as-sihaha wa ziyadatiha hatta ka anna sunana kullaha baina ainihi ghayrahu. Yace ni ban san wani mutum a duniyan nan da ya saura wanda ya san hadisai, ya san ingant lafuzzan, ya san fassara hadisan, ya san ingantattu, yadda ka san an tattara masa hadisan duniyan nan gabaki ɗaya a idansa ba, wanda ya huce Ibn Khuzaima. Wanda kuma lokacin da ya tashi zai tafi neman ilimi, akwai abin al'ajabi a cikin al'amarinsa. Ya zo ya samu mahaifinsa Ishaq ibn Khuzaima, ya ce yana so ya je karatu a wajen Qutaybah ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif Abu Raja al-Baghlani, almajirin Malik wanda yake Khurasan. Sai mahaifin nasa ya ce masa a'a, baka haddace Qur'ani ba, sai ka haddace Qur'ani tukuna, yanzu zaka fara neman ilimin hadisi. Ya ce ya bazama sai da ije ya nemo Qur'ani. Ka dai duba nemo Qur'ani ba wai fa kawai ka tafi ne ka dawo shekara mai zuwa ba, sai fa da ka samu. Ya je sai da ya haɗa Qur'ani gaba ɗaya sannan ya dawo. Da ya dawo mahaifinsa ya ce da mahaifinsa, to yanzu baba ina so a ba'an dama in tafi in je wajen Qutaybah ibn Sa'id in yi karatu. Sai mahaifin nasa ya ce a'a, sai ka bari sai azumi ya zo ka ja mu sallah mu ji. Sai da azumin ya zo ija sallah aka ji bai yi bata ba, sannan ya ce to yanzu ka tafi. To sannan ne ya haɗa kayansa ya yi sallama da gida ya tafi Khurasan. Yana zuwa ya tara ana jana'izar Qutaybah ibn Sa'id.
To amma sai Allah saboda biyayya ga mahaifinsa da albarkar Alƙur'ani, gashi bai yi karatun Muwaɗɗa a wajen Qutayba ba, amma kuma bai rasa ilimi a wajen wasu malaman da suka yi zamani da Qutayba ba, har Allah ya sa ya zama imamul a'imma. Shi kaɗai ake gaya wannan sunan a zamaninsa. A na yi kuskure, Ibn Khuzaima ne ya mutu shekara ta 311, shi Ibn Hibban ya mutu 358. Sai ku gyara 358. A 354, 40 wa 50. Na yi kuskure, 40 wa 50 ne. Tarjamasa in kun koma ku duba tarjamasa a cikin Siyar A'lamin Nubala, shi Ibnu Hibban, zaka samu abubuwa na ban al'ajabi a ciki. A juz'i na 16 Imam Zahabi yayi tarjamarsa, Allah ya ji kansa da rahama. Kuma yayi kusan shafi na tun daga shafi na 92 da 3 da 4, shafi 12 har zuwa shafi na 104 yana tarjamar Ibnu Hibban, Allah ya ji kansa da rahama. Yawwa, to wa Ibn Khuzaimata, sai al-Imam Ibn Khuzaima. To me yasa ya fara kawo Ibn Hibban kafin ya kawo Ibn Khuzaima? Dalili saboda shi Ibn Khuzaima da ya wallafa littafin sa katotan littafi ne, to Allah cikin ikonsa sai ya bata dan abin da yanzu muka samu, wanda yanzu yake hannun mu, Sahihu Ibn Khuzaima bai fi kaso 1/4 na littafin ba. Za ka ga waɗanda suka yi can malaman da wanda tun lokacin da rubutun hannu suna rawaitowa sai Ibn Huzaima ya rawaito, mu kuma yanzu ba mu da shi a hannu. Har yanzu aljuz'ul muhaqqaq bai fi qadarur rubu'u nasa ba. Nasallahu ta'ala an yassira lana man yukhrija lana. Wani lokacin sai an tafi can Turai, kila sai ga an samu nusakh din al-nusakhul khattiyya, da ƙyar ake iya karanta su a gane su. Kilan aka sa su aka yi bincike aka yi bincike sai aga sun kai shekara 100 nawa. Tunda yanzu rabon Ibn Khuzaima da duniya shekara kusan 1100 da kusan 32 rabansa da duniya kenan, 1132. To kila yanzu da za a samu nuskar da ta shekara 800 ko 9. Kuma kun san tunda aka cutar da mu, aka kokkona mana abubuwa, aka sassace mana turas ɗinmu daga Andalus, sai ka je Almaniya, Germany, ko ka je ina ne. Ba dan ma Allah ya sa da aka samu aka mutanen Turkiya lokacin daular Usmaniya da suka daddawo da wayansu abubuwan, mai wani abin sai ganshi a Turkiya ake samun sa misali. To yanzu sai ka je din sai kaga akwai inda ma shiga ma aiki ne kafin mutum ya iya shiga. To shi yasa sai ya kaddamar da Ibn Hibban kafin Ibn Khuzaimah, ko kuma saboda ya masa daidai a waƙa. Shine Sheikhana Sheikh Abdul Karim, Allah ya ji, Allah ya kara masa lafiya, yake cewa an ce ma yayi haka ne saboda litartibin nazam lama ba'ud bil harf al wahid, haka ya ce. Ce da ba za a ce wannan magana ce mai nisa ba. To Ibn Khuzaima, Allah ya ji kansa da rahama, shi ma yana da littafin sa, an buga shi a juz'i 4, yana nan da inayar Mustapha Al-A'zami, Muhammad Mustapha Al-A'zami, kuma bugun nasa yayi kyau ƙwarai da gaske. Allah ya ji kansa da rahama. Wa Ibn Khuzaimata wa kal Mustadraki. To kuma daga cikin littafan da suka wallafa hadisai ingantattu akwai al-Mustadrak ala Sahihaini na Imam al-Hakim Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah ibn al-Bayy' Ad-Dabbi An-Naisaburi Abu Abdullah Al-Hafiz al-Imam al-Thiqa, wanda ya rasu shekara ta 405 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda ya wallafa littafin ne ba dan komai ba sai dan ya duba Bukhari da Muslim, ya jarraba sharaɗin da ya sa Bukhari da Muslim suka yi wallafa littafinsu. Sai ga to ai wannan sharaɗan sun tabbata akan wa'yansu hadisan, kuma yana da amfani a ce an san su. Don haka sai zo ya yi ƙoƙari ya ce bari ya bibiyi hadisan, ya stadriku ala sahih ala shaykhain, ya zo ya istidraki. Istidraki shine ya riski Abinda Bukhari da Muslim suka bari ya haɗa su a waje guda. Allah ya ji kansa da rahama. Ala tasahulin, sai dai amma Imam al-Hakim ya yi sakaci sosai, saboda a cikin littafin nasa akwai hadisan da ba ingantattu ba ne ba, kuma ya kawo su ne a zuwan a sharaɗin Bukhari da Muslim, ko a sharaɗin Bukhari ko a sharaɗin Muslim, amma kuma ba ingantattu ba ne. Balma akwai hadisai mawdu'ai, amma kuma ya rawaito su, irin sa hadisin awwalu ma khalaqa Allahu Nura nabiyyika ya Jabir. Kuma wasu hadisan ma yana ji yana gani akwai hadisan da aka ɗan taɓa zarafin sahabbai wanda ya ci a hukunta su akan cewa mawdu'ai ne, amma saboda dama kana yuttahamu bitashayyu', da haka wanda ya koma a cikin Mustadrak, in ka koma Fada'ilu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, zaka ga akwai hadisai mawdu'ai wahiya da ya kawo, kuma amma ya tafi akan sun inganta a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim ko a sharaɗin ɗaya daga cikinsu. Misali kamar hadisin ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake hukima alaihi bil wada ko bi annahu mawdu. Wannan mun yi majalisi kusan halka shida akan hadisin nan, mun bibiye shi, mun kawo isnad, asanidin da turuq din gaba ɗaya, kuma gwargwado dai mun yi bayani. Wanda yake buƙata sai ya nemi Malam Abba ya tura masa. Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, ay wa aliyun babuha. To da kuma hadisu tsair, wani hadisi ne shi ma hadisi ne mawdu'i, yana nan a cikin al-Mustadrak. To don haka shi Imam al-Hakim, Allah ya ji kansa da rahama, yayi tasahulanci. To sai dai aka ce watakila abin da isa aka ga waɗannan kusakuran a ciki, malami ne ya kawo ƙa'idoji ya ce zai haɗa hadisi. To ai ba yana tafa ne kamar ko mu yanzu da muke yin karatun allo, ai sai ka gama rubutunka, sai ka ma a shanya allon ya bushe, sannan ka zo ka ɗauko ka wasalci ko? To haka hadisai ma sai ka gama tattara su ga baki ɗaya. In ka tattara su sai ka zo ka jera su, sai ka zo ka sake bin su, ka yi muraja'a, ka cire wannan, ka gyara wannan, ka cire. To ya fara aikin, kafin ya gama sai ya mutu, sai aka buga shi a haka. To shi yasa sai suke cewa ikhtaramatul maniyatu qabla an yutim, kafin ya cika aikin nasa sai Allah ya karɓi rayuwarsa, kafin ya tsaftace shi ya gyara shi. Wannan shine abin da malamai suke faɗa a game da shi, suke nema masa uzuri. Abu Sa'id Al-Malini, Allah ya ji kansa da rahama, Ahmad ibn Muhammad ibn Ahmad Al-Ansari Al-Harawi Al-Malini, wanda ya rasu shekara ta 412, wanda tsiransu da Imam Al-Hakim din a mutuwa ba yawa, ya riski Imam Al-Hakim, yake cewa ya karanta littafin gabaki ɗaya, ya ce na duba Mustadrak gaba ɗaya ban ga hadisi ko ɗaya a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim ba. To amma gaskiya malamai suka ce wannan magana da ya faɗa ba za a karɓe ta ba. Imam Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala ya yi faɗi wannan magana, ya ce ya wallafa babban littafi Mustadrak ala Sahihaini, sai dai kafin ya yi kusa, kafin ya mutu, kafin ya kammala, ikhtaramatul maniya. Yace to ni na yi ƙoƙari na yi masa talhisi, amma lakin ya'wizul amal, shi ma talhisin nawa yana buƙatar an samu lokaci a sake duba shi. Shi yasa sai kaga an ce rawahul Hakim fil Mustadrak wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi, wa wafaqahu adh-Dhahabi. Duk da cewa wannan muwafaqar da Imam ake cewa Imam Zahabi yayi masa ba wai tasrihi ne na Imam Zahabi ba. Na taɓa jin Malam Alƙasim Hotoro a matsayinsa na bahisi sosai a wannan fannin, kuma lahu min alba'i ma yumkin an yusallam lahu, hafizahullah, ya faɗi wata magana game da abin da ya shafi talhisin Imam al-Hakim, talhisin Imam Zahabi din al-Mustadrak, har idan ban manta ba yake cewa kuskure ne ma galibi a dinga jingina inganta hadisin zuwa ga Imam Zahabi istinadan ila cewa wafaqahu Zahabi. To.
Kuma gaskiya maganarsa akwai ƙanshin gaskiya a ciki ga duk wanda ya duba asalin talhisin Imam Zahabi ɗin, da kuma da yawa akwai hadisan da shi Imam Zahabi ɗin yaskutu anha, baya cewa komai, amma kuma sai a yi amfani da sukutun Zahabi ɗin a matsayin muwafaka. Shi sa Sheikhul Albani ya sake bibiyar muwafaqat na Imam Zahabi ɗin. Wani abin an ce wafaqahu Zahabi, shi kuma Albani sai ya ce a walaysa kama qala. Wani abin kuma sai ya ce wa huwa kama qala. Shi yasa kai an ce sahahu Zahabi, sahahu rawahu al-Hakim wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi wal Albani, ko wa aqarrahum al-Albani alaihim jami'an rahmatullah. To Imam Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, bayan ya kawo magana Abu Sa'id al-Malini, yake cewa hadhihi mukabaratun wa ghulub. Wallahi ya ce wannan tsabagen nuna wai dan a nuna Hakim ba komai ba ne, mukabara ce wannan, kin gaskiya ne da kuma tsanantawa. Walaysat rutubati Abi Sa'id an yahkum bi hadha. Ai kuma ba girman Abu Sa'id al-Malini ne a ce ya faɗa wa Hakim wannan magana. Bal fil Mustadrak shay'un kathirun ala shartihima. Ai ko in ka bibi Mustadrak zaka samu hadisai da yawa a bisa sharadin Bukhari da Muslim, wa shay'un kathirun ala sharti ahadihima, da yawa wasu kuma a bisa sharadin Bukhari shi kadai ko Muslim shi kadai. Wala alla majmu'u zalika thuluthul kitabi. Wataƙilan ka tattara ma kusan kaso 1 bisa 3 na littafin duk ingantattu ne, imma ala shartihima aw ala sharti ahadihima, bal aqal, ko kuma ƙasa da haka. Fa inna fi kathirin min dhalika ahadisu fi adh-dhahir ala sharti ahadihima aw kilayhima, wa fil batini laha ilalun khafiyya mu'athira. Ko wataƙila kuma akwai hadisan da a zahiri sai ga ala shartil Bukhari da ala shartil Bukhari wa Muslim ne a zahiri, amma kuma akwai illoli da dalilan da suke hana ai haka. Misali, hadisin da Abdullahi ibn, a cikin isnadinsa akwai Abdullahi ibn Mubarak an Sa'id al-Jurairi. Abdullahi ibn Mubarak rawahu al-Bukhari wa Muslim, Sa'id al-Jurairi rawahu al-Bukhari wa Muslim, amma Abdullahi ibn Mubarak lam yasma an al-Jurairi illa ba'da ikhtilatihi. Su kuma Bukhari da Muslim sun tsame ruwayar Jurairi ne wacce aka rawaito ta kafin ikhtilatinsa. Abu Dawud yake cewa duk wanda ya riski abun nan Ayyub as-Sakhtiyani kuma kaga ya ji a wajen Sa'id, to fasama'u anhu sahih. Wanda daga cikin marawaitan yake cewa la nakdhibu wallahi, innama sami'na an al-Jurari ba'da ikhtilatihi. To koda wannan marawaitin yana cikin ruwatul Bukhari wa Muslim, in ya rawaito daga Jurairi, in dai daga baya ya ji, ba za wannan baya cikin sharaɗin Bukhari da Muslim. Amma Hakim zai iya kawo maka ya ce ala shartihima. Misali, ruwayar Abu Sha'tha an Ikrima an Ibn Abbas. Abu Sha'tha.